Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro ba su mance ba, har yanzu dai muna nan cikin littafin nan mai suna Rubutaccen Al'amari, wanda yake zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo maku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi sharing, ku yi comment. Da zaran kun samu duk wani labari da muke ɗaurawa. Rubutaccen Al'amari kashi na 13. Ya Usman a Indiya kuma duk da yana seeking medical health, amma kusan kullum sai ya yi aman jini. Haka zai kulle kansa a ɗaki ya ta kuka har muryarsa ya disashe. Hawayen su daina sakkowa kan zai yi shiru, sannan su yi shiru. A haka rayuwa ta ci gaban masa, sannan kuma ya fara shirin dawowa don ya yi kewar ɗan uwan nashi. A kwana a tashi ba wuya, yanzu sun kusan wata 3 cur tare da Hamma Umar. A kullum idan ta ƙi ta amince da buƙatarsa, sai ya treating nata, ya ce zai faɗa wa su yaya Adam. Ya ƙara haske sosai sai dai ta ɗan rama. Ga wani son cin abinci da take yanzu, tana cin abinci yanzu, an jima kaɗan za ta fara jin yunwa. Ko cikin dare idan ta ji yunwa za ta tashi Hamma Umar ya haɗa mata tea ta sha, ta haɗa da snacks, sannan ta koma bacci. Da sassafe tana sallan asuba za ta ci abinci, sai kuma ta koma bacci cikin kasala. Yau kam kamar abin ya fi na kullum, don yau tun da ta tashi bacci take ta bin bayan Hamma Umar ɗin, tana rirriƙe shi don jiri take ji don tsabar yunwar da ke ƙwaƙularta. Kallon ta yi a hankali ya ce, "Tsaya a nan Ummu, bari in shiga kicin in kawo miki abin da zaki cin." Yana faɗin haka ya janye hannun shi ya shige kicin ɗin. Ita kuwa a take duhu ya rufe mata idanu da wani irin jiri ya kwashe ta lokaci ɗaya, ƙafafunta suka rinƙa rawa, sai ko ta yi wani irin jiri ya kwashe ta lokaci ɗaya, ƙafafuwanta suka rinƙa rawa. Ƙasa ta faɗi somammiya. Hamma Umar ba ƙaramin birkicewa ba ya yi da ya fito a kicin ɗin ya ganta cikin wani irin hali. A rikice ya cicciɓo ta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita akan gado. Ruwa ya ɗauko da sauri a firij ya yayyafa mata, nan take ta yi wani irin ajiyar zuciya a tare da buɗe idanuwanta cikin tashin hankali. Hamma Umar yake tambayar ta lafiya tare da shafo fuskarta. Wani irin kuka ta fashe da shi ta ce, "Yunwa nake ji, ga kuma ciwon kai." Take ya ɗauko mata indomin da ya dafa ya miƙa mata. Cikin 5 minutes sai gashi ta cinye shi tas. Ta wani tura bakinta ta ce, "Hamma Umar, ni fa ban ƙoshi ba." Buɗe baki yana kallon ta, da ya san Ummu ba ta iya cin indomi ƙanana biyu, gashi yau ta cinye shi tas kuma tana kukan bai ishe ta ba. Ya ce, "To bari na je na ƙara dafa miki wani." Turo bakinta ta yi ta ce, "Ni yanzu wainar ƙwai nake so." Bata ƙarasa ta ji wani irin amai na zuwan mata. Take ta tashi tana son fita a ɗakin ta je toilet da gudu. Nan take Hamma Umar ya riƙe ta, sai kawai ta fara aman a jikinsa. Yi ta har sadda sai da ta amayar da indomin gaba ɗaya a jikinsa. Hankalinsa tashe, sai sane ke jero mata. A hankali ya kai ta ban ɗaki ya miƙa mata towel, ta cire rigan jikinta ta wanke fuskanta da hannunta. Bayan ya kwantar da ita a kan gado, shi ma ya faɗa toilet yi wanka. Bayan ya fito ya saka jalabiyarsa, sai baza kamshi yake, amma kallo ɗaya za ka yi masa ka san hankalinsa a tashe yake. Matsowa ya kusa da Ummu da ke kwance ta lumshe idanuwanta. Shafo fuskar ta ya ce, "Ummu, ba kya jin daɗi ashe? Me da me yake miki ciwo?" Hawaye ta fara, "Hamma, ciwon kai, kuma ni yanzu yunwa sosai nake ji. Ni gaskiya ka kai ni gida." Shafa fuskanta ya ce, "Yi haƙuri, zan kai ki gida, kin ji? Yanzu me kike so ki ci?" Shiru ta yi na ɗan wani lokaci ta ce, "Bread da shayi." Allah ya so shi akwai bread a gidan, ya haɗa mata da shayin ta ci. Ɗakin sai ya je ya ɗau kayan aikinsa ya ƙara dawowa a ɗakin. Cire allurar ya yi, ya lallashe ta kan ta yarda ya ɗau jininta. Canza kayansa ya yi ya saka a shadda wanda ya amshe sa ya masa kyau sosai. Ce, "Ummu, yanzu me kike so ke ki ci? Dan ni zan je na ba da jininki a lab su yi test." Take ta ce masa ɗan wake da alale. Fita ya siyo, kan ya dawo har ma ta yi bacci. Ajiye mata yayi a ɗaki a flask na tea ya fita. Direct lab ya wuce ya ba da jininta.
Ma wani abokinsa ya ce a mata test na Widal MP da PT, emergency ne yanzu yake son sa. Cikin awa ɗaya kaf aka gama masa test ɗin. Yana zaune a ofis na abokinsa aka kawo masa gaba ɗaya uku test result ɗin. Karɓa ya buɗe Widal result ɗin, ya ga bata da shi gaba ɗaya, 40% da 80%, wanda yake nunin bata da typhoid. Sannan ya buɗe na MP ya ga plus positive 1, tana da malaria and amma ba sosai ba. A hankali ya buɗe result na pregnancy test ɗin, idonsa ya kai ga positive. Bai yadda da abin da yake gani ba har sadda ya ƙara buɗe idonsa da kyau har da goge idonsa. Matar da ta kawo masa result ɗin ta yi dariya ta ce, "Tabbas idonka bai maka ƙarya ba, congratulations, matarka tana da ciki wata 3." Nan take ya ɗaga eyes nasa yana kallon ta. Nan take yayi ya tashi a kujeran da yake zaune, ya sujada, ya ɗago ya ɗaga hannayensa sama, hawaye cika fal a idonsa, ya ce, "Allah na gode maka, alhamdulillahi ya Allah ala kulli halin." Take ya fita a ɗakin ya je parking lot ɗin da ya yi fakin motarsa. Shiga ya yi cikin mota yana murmushi, ya ja motar sai wani babban restaurant. Abinci fried rice ya siya da ice cream ya wuce gida. Da sallama ya shiga ɗakinta. A lokacin Ummu tana kan sallayarta ta idar da sallah. Rungume ta yi sosai ta baya yana mai shakan ƙamshinta. Tura bakinta ta ce, "Amma Umar, please ka bar ni, ƙamshin turarenka na tada min zuciya." Murmushi ya yi, raba jikinsa da nata, ya zo gab da gab ga ya zo gabanta yana kallon ta with so much tenderness in his eyes, yana murmushi ya ce, "Guess what?" Tura bakinta ta yi ta ce, "Amma Umar, I ain't good at guessing. Kawai ka faɗa min menene." Ƙara rungume ta yi sosai, cikin raɗa a kunnenta ya ce, "Ummu, kina da ciki wata 3." Zuciyarta ne ta ji wani irin tsinkewa cikin ƙarfi, ta raba jikinta da nasa, hawaye falkwance akan kuncinta, ta ce, "Na shiga uku na, ni Ummul Khairin," tare da aza hannu biyu aka. Take ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Wallahi bana so, ba zan yadda ba, sai dai a cire cikin nan, wallahi ba zan bar cikin nan a jikina ba." Kallonta yake ya ga yadda ta zauna ta mimmiƙe kafafuwa tana dukan cikin da ƙarfi. Ransa a ɓace ya ce, "Haƙuri zaki Kairi, don ni wallahi ina son cikin nan." Tasowa ce tana kuka ta ci gaba da dukan cikin da ƙarfin da Allah ya bata, tana, "Wallahi Allah sai dai ya zube, ni ba zan bar cikin nan ba, sai dai ya zube." Tana mai buga cikin da hannunta. Nan take Hamma Umar ya riƙe hannunta cikin lallashi ya ce, "Ayya Kairi, yanzu ba za ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddara ba? Mata nawa suke neman haihuwa a duniyan nan Allah bai ba su ba. Don Allah ki yi haƙuri ki haifa min yaron nan, ni ina matuƙar son cikin nan fiye da komai na rayuwata." Kuka take tana mai zub da kayan gaban dressing mirror, tana watsar da su a ƙasa, tana, "Wallahi Allah ba zan bar cikin nan ba. Wayyo Allah na shiga uku na, kowa baya so na, za su ɗaura mini hawan jini. Wayyo Allah na shiga uku." Tana kuka sosai. Kama ta ya zaunar da ita akan gadon yana mai roƙonta Allah da Annabi ta bar masa cikin. "Kairi, don Allah ki rufa min asiri don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki bar min cikin nan. A yanzu ina son cikin nan fiye da komai a rayuwata. Don Allah Kairi." Cikin kuka ta ce, "Ba zan iya ba Hamma Umar, ka yi haƙuri, ni dai kam gaskiya a cire cikin nan, idan kuma ka ƙi to ta yaya zan cire cikin nan?" Haka zai ta lallashinta har dare. Tun safe da ta ci abinci bata ƙara ci ba, sosai take jin yunwa har jikinta rawa yake yana kakkarwa. Hamma Umar riƙe da hannunta yayi hawaye fal a idonsa ya ce, "Don Allah Kairi ki ci abinci, kin ga cikin me har cikinki jikinki har rawa yake yi, don Allah." Ganin yadda ya maraice ga hawaye ciki a idonsa ya sa ta ɗan ji tausayinsa ta ce, "To ka kawo min." Take ya taso jikinsa har ɓari yake, ya yi warming fried rice ɗin ya kawo mata. Sosai ta ci abincin, tana gama ci ta faɗa toilet ta wanka. Bayan ta fito ta yi sallah. Kwanciyar ta ta yi a ƙasa, ba yadda bai yi da ita ta hau kan gado ba, amma ta ƙi. Ta ce ita sam a ƙasa za ta kwana. Tsabar irin kukan da ta yi ko minti 5 ba ta yi da kwanciya ba, bacci ya sace ta. Bayan ta yi nisa a bacci ya ɗauke ta cak sai kan gado tare da rufe mata jiki da bargo. Alwala ya yi ya fara jera nafilfili. Bayan ya idar ya ɗauki alƙur'aninsa ya yi reciting, shi bai kwanta bacci ba sai kusan ƙarfe 3:30.
Washe gari da safe Ummul da wani irin yunwa ta tashi. Amma Umar da ke kwance akan kushin ganin ta tashi tana juye-juye ya taso ya same ta ya ce, "Kairi, lafiya kuwa?" Kuka ta fashe da shi ta ce, "Ni Allah na gaji da cikin nan, sai wani yunwa ke sa nake ji kamar wata mayya. Ni gaskiya Allah ba zan yarda ba sai an cire cikin." Riƙe hannayenta gam ya ce, "Eh Kairi, ayya Kairi, ki haƙuri zaki, kin ji? Ciki ai rahama ne daga Allah." Sabon kuka ta fashe da shi ta ce, "To ni haka zan ta fama a yunwa kullum? Ni kuma ba son cikin nake ba. Gaskiya dole ka cire shi." Sosai yake kallon ta idan ta yi maganar zubda cikin ji yake kamar an soka masa kibiya a zuciya. Shafar fuskar ta ya ce, "Yanzu bari na kawo miki shayi ki ci ki sha, kin ji?" Da daga kai ta yi ba tare da ta amsa masa ba. Tashi ya haɗa mata tea, ya soya mata kwai, ya kawo mata tare da bread. Sosai ta ci, tana ci tana hawaye, shi kuwa na kallon ikon Allah. Bayan ta gama ci ya kwashe su flask ɗin ya kai kicin ya ɗaura alwala, ita ma haka suka yi sallan asuba. Suna idarwa ya fara karatun Alƙur'ani, ita kuma ta bi lafiyan gadonta ta kwanta don wani irin bala'in bacci ne ke ɗibanta. Shi kuwa Ahmad Umar Sanda tana ta fito kan sadda rana ta fito ya rufe ya kwanta a ƙasa kan kafet shi ma. Cikin minti 5 bacci ya ɗauke sa don jiya bai samu yin baccin da wuri ba. Misalin ƙarfe 10 safe ji yake kamar ana bubbuga shi cikin mafarki. A hankali ya buɗe idonsa ya ga Ummu hawaye kwance fal a kuncinta. Ganin ya buɗe idonsa cikin kuka ta ce, "Hamma Umar, ka tashi ka shirya ka kai ni asibiti a zubar da cikin nan don ni ba zan ƙara kwana ɗaya da cikin nan a jikina ba." Filo ya ɗauka ya rufe kansa gaba ɗaya don sosai yake jin baccin. Gana haka ran Ummu ya ɓaci sosai, tana ta ja filon tana kuka ta ce, "Hamma, wallahi wulaƙancin bashi da kyau. Ina maka magana har da wani janye filo ko? Ni ka tashi ka shirya mu je asibiti a yanzu, ji nake ba zan iya ƙara ko awa 2 ne da cikin nan ba." Tasowa ya daga kwancen da yake ce, "Kin san wulaƙanci bashi da kyau, amma baki san kisan kai ya fi shi muni ba. Abinda kike ƙoƙarin aikatawa ke kanki kin san kisan kai ne. Kin sani amma kin taka sani. Ki ji tsoron Allah Kairi, idan baki so na ai bai kamata ya shafi ɗan cikin ki ba. Na yarda na amince baki so na, baki ƙaunata, amma don Allah." Ya durƙusa har ƙasa. "Don Allah ki so ɗana Kairi, ina son cikin nan, ina matuƙar son cikin nan. Ki taimaka min, ki taimaka wa rayuwata. Ina bala'in masifar son cikin nan." Ɗauke kanta ta yi daga ganinsa tana hawaye ta ce, "Kai dai ka yi haƙuri Hamma Umar, ni kuma wallahi Allah bana ƙaunar cikin nan, bana so na ƙara kwana cikin da cikin nan a jikina. Ka yi min rai a cire min cikin nan. Ina alƙawarin da ka ɗauka wa iyayenmu akan za ka riƙe ni amana and you will never deprive me of my right. Yanzu ka tabbatar min da ka cika alƙawarin nan a zubar da cikin nan." Kai ya rinka juyawa idanun shi cike da ƙwalla, murya na rawa. Ya durƙusa gabanta, hannun shi yasa ya dafa gwiwoyinta, cikin rawan murya ya ce, "Ba zan iya ba Ummul, ba zan iya ba. Ina son cikina, ba zan zubda gudan jini na ba da kaina, ba zan iya kisan kai ba." Sai kuma miƙewa ya yarfa hannun shi. Ganin haka ta miƙe ita ma tana yarfa hannunta tana kuka tana bin shi a baya tare da cewa, "To ni dai ka maida ni gida. Na gaji da zaman gidan nan, ka maida ni gun nene na." Jin hakan ya sa ya yi ajiyar zuciya don ya san in dai ya maida ta gida bata isa ta ce a zubda cikin ba don tana jin tsoron su Adam. Hakan ya sa cikin kau da kai ya ce, "Shirya mu tafi." Hannu ta rufa cikin dira kafafunta ta ce, "Ni a shirye nake, mu tafi kawai." "To," ya ce sannan ya shige ɗakin shi. Wanka ya yi ran shi cike da takaici, yana fitowa ya same ta bakin gadon shi. Bai kula ta ba ya zauna gaban dressing mirror ya mai ya fara shafawa yana murza fata jikinsa. A ɗaya gefen kuma Ummu ce ta miƙe cikin tura baki ta ce bayan shi hannun shi ta riƙe. Cikin jin bacci da kasala ta manna kanta a bayan shi, a hankali ta ce, "Amma mu tafi, bacci nake ji." Juyawa ya jawo ta jikin shi cikin sanyi ya rungume ta tsam a jikin shi yana shakar ƙamshinta. Hannun shi ya cusa cikin rigarta yana shafa cikinta zuwa kan ƙirjinta. Murya can ƙasa cikin dabircewa ya ce, "Ummul, ki yi haƙuri, ki so ɗanki, ki so gudan jini na, ki bar ni in raɓi jikinki.
Ina begen ki, ki bani haƙƙina. Shiru ta yi ta lafiya a jikin shi, tana jin yadda yake murje ƙirjinta da shafa cikinta. Ido ta limshe cikin sanyi da kasala da ya ƙara sakar mata. Ta rungume ƙugun shi, ta manna kanta da fatan jikin shi. A hankali ta ce, "Hamma Umar, tashi mu tafi. Ban da lafiya, zan koma gun Nene na ne in ni a cire cikin." Ran shi a ɓace ya ɗan ture ta, sannan ya shirya tsaf, fuskar sa a tsuke suka fito. Rufe gidan yayi, sannan suka shiga mota. Kai tsaye hanyar Potiskum ya nufa da ita. A gida kuwa Aliyu ne da su ne ke zaune a falo. Aliyu da ke zaune a one seater, hannun riƙe da wayar Sadiq, yana game a wayar. Ita ko Nene tana kishingiɗe akan doguwar kujera suna hira da ya Sadiq da ke zaune riƙe da remote. Yana kallon TV, suna ɗan hira kaɗan kaɗan. Suna isa harabar gidan, Hamma Umar na tsayawa Ummu ta buɗe motar, cikin kasala da jin bacci ta shige cikin gidan. Kai tsaye ta yi falon Nenan. Sallamar ta ce ta sa Nenan tashi zaune tana murmushi ta buɗe mata hannu. Ummu cikin shagwaɓa ta faɗa jikin Nenan ta ce, "Nene na, ina kwana?" "Lafiya lau Ummu na. Ya Damaturun?" Sallamar Hamma Umar ce ta katse su. Cikin sakin fuska Nenan ta amsa mai tana mai sannu da zuwa. Cikin natsuwa da cikar kamala ya shigo falon, kan shi a sunkuye. Zama yayi a ƙasa gaban Nene ya ce, "Nene, ina kwana, ya gida?" Murmushi ta cikin jin daɗin ganin su ta amsa da, "Lafiya lau Faruk, ya hanya, ya aiki?" Ya kai ya sake sunkuyarwa ƙasa ya ce, "Alhamdulillahi." Sannan ya Sadiq da Aliyu da ya matso jikin Hamman nashi cikin so da ƙauna suka gaida shi, ya amsa musu cikin sakin fuska tare da cewa, "Ina Adam fa?" Sadiq ya ɗan kalle shi tare da cewa, "Yanzu ya tafi ɗakin shi, bari in kira shi." Kai ya jijjiga ya ce, "Ƙyale shi, za mu wuni ai." Ummu da ke kwance kan cinyar Nene kuwa tuni ta fara bacci cikin kasalar da take tare da ita. Su kuwa hira suka ci gaba da yi. Can jimawa kaɗan Hamma Umar ya miƙe tare da cewa, "Nene, bari in je mu gaisa da Hajjaju." Cikin zumuɗi Aliyu ya ce, "Ko ka je ma yanzu tana sallar walha. Ka santa kamar tsubabbiya tubabbiya, ni koro ni tai." Dariya suka ɗanyi dukkansu banda Nenan da ta ɗan rankwashi kan Aliyu ta ce, "Ta dai fika da surutun ka mara amfani, ai ita hanyar tsira ta kama, kaifa mai yin game." Jin hakan ya sa Hamma Umar ɗin ya sake zamewa ya zauna ƙasa tare da tokashe ƙafafunsa, sannan ya yi ƙasa da kai a hankali ya furta, "Abba ba su dawo ba? Mun yi waya jiya, ya ce suna Maiduguri." Nene da ke shafa bayan Ummu ne ta ce, "Bai dawo ba, muna dai sa ran sai gobe insha Allahu." Addu'ar dawowa lafiya ya masa. Sannan suka amsa da amin. Ita ko Ummu ta buɗe lumsashin idanunta da ƙyar ta yi miƙa a hankali ta kuma lafewa jikin Nenan tata. Ture ta Nenan ta yi tare da cewa, "To ɗaga min cinya in duba mai sunanki, ko ta idar sai ku je ku gaisa." Tana miƙewa ya Sadiq bi bayanta yana cewa, "Aliyu, tashi mu je mu ƙarasa gugar Hajjajin." Fitar su ne ya ba wa Ummu damar tasowa ta matso gaban Hamma Umar ɗin cikin kasala da mayan bacci ta durƙusa ta haɗa hannu wata biyu guri guda ta ce, "Hamma, na roƙe ka don Allah kai haƙuri ka raba ni da cikin nan, wallahi bana so cikin nan, bana son haihuwa da kai." Idon shi ya rumtse da ƙarfi tare da furza numfashi mai nauyi, jiki a mace ya sa hannunsa ya lankayo ƙugunta ta faɗo jikin shi. Ya sa hannun shi ya ƙara matsota sosai har numfashinsu na haɗewa. Ya ɗago idanun shi ya tsura mata su cike suka cika sanyi, ya sauke numfashi tare da limshe ido. Ya kamo lips ɗin shi yana tsotsa, murya can ƙasa ya ce, "Ummul Khairi, ki yi haƙuri ki bar mana ɗanmu ya rayu a cikinki, ki bar shi ya ji ɗumin cikin mahaifiyarsa." Sake narkewa ta yi a jikin shi, ta sa hannu ta tallafo fuskar shi ta ce, "Haba Hamma, don Allah ka ji tausayina mana, ni fa ka sani ba na son ka, ka zub da cikin nan don Allah." Kan shi ya cusa cikin ƙirjinta yana goga fuskarsa akan dukiyar fulaninta, yana wani irin numfashi mai ɗauke da tsantsar ƙuna da raɗaɗi, ga kuma sha'awar da ke cin jikin shi da zuciyar shi. Murya na rawa ya ce, "Naji, amma in dai kina son a zub da cikin nan to ki faɗa ma Adam da Abba, idan sun amince shi kenan sai a zubar." Cikin tarin takaici Adam da ke ƙoƙarin shigowa falon ya sallama tare da shigowa, yana jin wani irin baƙin ciki da takaicin jin ji yake kamar ya afka kan Ummu ɗin har.
Ya sumar da ita, tunda ita bata gane nasiha, nasiha ta fi gane bugu. Ita ko Ummu tana jin muryar Adam ɗin take take yunƙura ta bar jikin Hamma Umar ɗin wanda ke zaune jiki a kasale. Ita ko Ummu ganin yadda jikin Adam ya yi sanyi, ga gumi na tsatsafowa daga duka jikin shi, yasa suka tabbatar da ya ji zancen da suke yi. Don haka Ummu ta rinka ja baya baya tsoro tana kallon idanun shi yadda yake watsa mata harara. Gaba ɗaya jikinta sai kyarma yake yi. Da sauri ta juya ce cikin tsoro ta shige bedroom ɗin Nene, ta turo ƙofa ta rufe, ta haye gado tana tunanin yadda za su yi da yaya Adam. Shi kuwa Hamma Umar miƙewa ya cikin kasala da rauni ya je gaban Adam ɗin, hannu ya sa ya dafa kafaɗar Adam ya ce, "Kar in ji wannan bakin kowa." Cikin mamaki Adam ya zuba mashi ido tare da gyaɗa kai don abin ya ɗaure masa kai. Shi kuwa Hamma "Good" kawai ya ce, ya fice ya bar shi baki buɗe yana mamakin yadda Hamman nasu ya zama. Kai tsaye ɓangaren Hajjajin yayi, ya same su dukkan su cikin ladabi ya gaida Hajjajin. Ita ko tana tsokana shi yana murmushi ya ce, "Nene, bari in je gun Ammi." Ita ma fuskar ta a sake ta amsa da, "Ka gaida ta, ka ce zan biyo mu je gaisuwar." "To," ya ce, sannan ya fice ya tafi. Haka ya fita ya kama hanyar gidansu Ammin shi. Adam kuwa yana ganin Hamman nasu ya fita, ya zo ya tsaya a ƙofar ɗakin Nene yana ta faɗa da alwashin koya ma Ummul hankali. Yana, "Wallahi ki buɗe ƙofar nan, in kuwa kika ƙi zan ɓalla ƙofar na kuma shigo na tattaka ki tunda baki da mutunci." Tana jin shi sai rawan jiki take da tsoro, tana ƙara ɓuya a cikin blanket tana, "Don Allah ka yi haƙuri yaya Adam." A harzuƙe ya koma kan kujera ya zauna. A gidan su Ami kuwa yana isa ya fakin a ƙarƙashin bishiyar ƙofar gidan, ya fito ya shige cikin gidan. Da Inna ya fara haɗuwa ta fito daga cikin kicin, tana ganin shi ta yi murmushi cikin jin daɗi da ƙaunar jikan nata ta ce, "Kaga Umar Faruk mai tagwayen suna, kaga ɗan ammin shi da Nene, yayan Shehu Usmanu, angon Rabi'atu Adawiya, likita bokan Turai." Duk kirarin da Inna ke yi yana tsaye yana kallon ta yana shafa sajen shi, ganin ba za ta shiru ba ne ba ya katse ta da cewa, "To ya isa haka, zo mu je in baki tukuici don kin yi aikin maroƙa." To masu sauraro duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu kwana lafiya. Masu.